Assalamu alaikum wa rahmatullah DEX traders, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake kasancewa a wannan lokacin. Kamar da ku sani, a kwanakin nan za ku ga cewa coins da wahala, misali za ga wasu coins ɗin da ƙyar za ga kana samun 2x, 3x, 4x. So wannan me dalilin haka? Da yawa problem da ake samu, za ku ga wani bi ba wai rashin kyan kasuwa bane da dai sauransu. So rashin research ne da kuma rashin ƙara faɗaɗa expanding knowledge. So da yawa za ku ga DEX traders, misali mutum yana amfani da strategy ko kuma ana bashi signal, sai ga ya dogara da only wannan signal ɗin da mentor yake bashi ko kuma wanda wani yake bashi, bai da wani best abu da yake, misali in yana da free time ko yana shi kaɗai, ya amfani da wannan daman ya je ya yi research akan coins ko ya bincika wasu coins, wanda hakan zai taimaka mashi a rana ko da ba bashi signal ba, at least ya samu 2 to 3x. So wannan hakan zai taimaka sosai, saboda duk yanayin yadda kasuwa bata da kyau, in dai a decentralized trading ne, at least a rana ba za a rasa wanda suka samu 5x, 2x ba. Duk yanayin yadda kasuwa bata da kyau, yana da wahala. So decentralized trading kasuwa ne wanda ake samun kuɗi sosai sosai fiye da tunaninka a ɗan ƙanƙanin lokaci. Sannan kasuwa ne wanda zaka iya losses ɗin komi da komi da ka mallaka idan baka yi wasa ba. So yana da high risk sosai, sannan kuma yana da high samu, saboda ba za ka haɗa DEX trading da spot trading ba. Ina maganar degen trade ba dai, ina maganar decentralized trading, wato DEX trading. So bara in ka comparing ɗin shi to spot da spot trading, duka dai kamar spot ne, but decentralized trading za ka ga like yana baka wasu, like at least a rana za ka ga a babu a babu za ka ga ba za ka rasa irin wasu 2x, 3x ba, wanda a spot trading even 100% is very hard ka haɗa 100% a spot trading, ba abu bane mai sauƙi. So ina muku fatan alkhairi, kada ku mance click the link in my bio dan join Telegram group ɗinmu. Wassalamu alaikum.